Jamhuriyar Nijar ta ƙulla wata kyakkyawar alaƙa da ƙasar Saudi Arabia. A rahoton na biyu za ku ji yadda gwamnatin CNSP ta dawo da wannan ƙayataccen aikin na horar da ɗalibai na masu aikin bautar ƙasa na kwanaki 45 a cikin shekara biyun da suke ɗauka suna aikin bautar ƙasa. A yau ne ƙasar Saudi Arabia ta karɓi baƙuncin babban baƙonta wanda ya tashi daga ƙasar Jamhuriyar Nijar zuwa cikin ƙasar ta Saudi Arabia domin ƙulla kyakkyawar alaƙa wadda ta haɗa ƙasashen guda biyu. A yau ne shugaban rundunar sojojin sama na ƙasar Saudi Arabia, Laftanar Janar Turki bin Bandar Abdulaziz, ya karɓi baƙuncin Salifu Mai Nasara, shugaban rundunar tsaron sojoji na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda suka tattauna manyan batutuwa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Daga bisani ɓangarorin guda biyu sun cimma kyakkyawar nasara ta kuma fahimtar juna ta yadda ƙasashen guda biyu suka ƙulla wata kyakkyawar alaƙa ta taimakekeniya akan fannin abubuwan da ya shafi harkoki na sojoji na sama, kama daga koyar da yanayin tafiyar da tuƙa jirage da kuma gudanar da wasu ayyuka wanda suka shafi sojoji na sama. Wato wannan aikin ba irin aikin da ya shafi sojojin ƙasa ba ne ba. Haka zalika ƙasar ta Saudi Arabia dai ta yi fice wajen tafiyar da irin wannan ayyukan na tafiyar da aikin sojoji, wanda tana daga cikin manyan ƙasashen da duniya take kwatance da ita a ɓangaren tafiyar da aikin sojoji ta yanda ya kamata. Ba shakka wannan alaƙa ta ƙasashen guda biyu za a ƙari da juna, musamman ita ƙasar ta Jamhuriyar Nijar za ta ci moriyar wannan alaƙa fiye da yanda mai zato yake tsammani. Baya da haka an cimma wasu kyakkyawan matsaya a cikin ɓangarorin guda biyu, wanda a yau aka bayyana dukkanin abin da aka cimma. Haka zalika kuma shugaban rundunar tsaron na sojojin ƙasar ta na sojojin sama na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, Salifu Mai Nasara, ya yaba sosai da yanda hukumomin na ƙasar ta Saudi Arabia suka tare shi kuma suka ba shi kyakkyawar fuska da kuma nuni da cewa wannan duk bururrukan da aka je da su domin ƙulla da zaman ƙulla wannan kyakkyawar alaƙar da ɓangarori guda biyu an cimma nasara 100%. Nan da ɗan ƙaramin lokaci za a sanar da abin da aka cimma, wato yarjejeniyar da aka cimma za a sanar, za a bayyana a hukumance kamar yadda rahotannai suke yawo a kafofin yaɗa labarai. Har zuwa yanzu dai gwamnatin ta Nijar bata bayyana dalilin da ya sa aka kai wannan ziyarar ba, amma bayanai sun yi nuni da cewa dangantaka ce mai ƙarfi da kuma fahimtar juna aka kulla tsakanin ɓangarorin guda biyu. Daga bisani kuma ɓangarorin guda biyu duk sun yi alfahari da wannan ziyara da aka kai da kuma abubuwan da aka cimma a wannan ziyara da Salifu Mai Nasara, shugaban rundunar sojojin sama na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ya kai Saudi Arabia.
A Jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta yi wa garan bawul ga dokokin yi wa ƙasa hidima, tare da farfado da tsarin bayar da horon aikin soja ga masu yi wa ƙasar hidima a ƙarshen wa'adin aikinsu na tsawon shekaru 2. Tuni kuma ƙungiyoyin matasa da ɗaliban jami'o'in ƙasar suka nuna goyon bayan su ga matakin, sai dai wasunsu sun bayyana fatan ganin gwamnati ta ɗauki matakan tsarkake aikin horon sojan domin kaucewa kurakuran da aka fuskanta a baya da ya kai ga dakatar da shi. Daga Yamai, wakilinmu Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da rahoto.
Shekaru 32 kenan dai da hukumomin ƙasar Nijar suka dakatar da bayar da horon aikin soja ga masu yi wa ƙasa hidima, wato Civicar a Faransance. Wannan kuwa duk da cewa doka ta tanadi bayar da wannan horo a tsawon kwanaki 45 a ƙarshen aikin hidimar ƙasa na tsawon shekaru 2 da doka ta tanada. To sai dai a yanzu gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta sake farfado da wannan fanni. To koya ƙungiyar masu yi wa ƙasa hidima ta Civicar ta karɓi wannan mataki? Malam Tsayebu Ali Umaru shine sakataren kula da hulɗa da jama'a na wannan ƙungiya.
Eh, gaskiya muna goyon bayan wannan mataki sosai da sosai. Paske jiya ma mun je mun ga ministan ilimi mai zurfi, mun tattauna da shi, ya kwatanta mana cewa da abin da sa aka sa wannan horo na sojawa a cikin service civic, saboda wurin horo na sojawa sosai ana sa musu son ƙasa, kishin ƙasa da kuma yadda mutum zai kare ƙasa. Tunda yanzu kan in kuka ɗauka misali lokacin da aka yi kudeta, ana cewa za a kawo ma Nijar hari, inda a ci wanda suka yi service civic an musu wannan formation militaire, su ma ana iya a yi amfani da su kare ƙasa.
Ita ma dai majalisar matasa ta ƙasa ta Conseil National de la Jeunesse, ta bakin shugabanta Malam Sidi Muhammad, cewa ta yi matakin ya yi daidai ta la'akari da jerin ƙalubale na tsaro da ƙasar take fama da su a yanzu.
Barazanar ta'addanci kuma da barazana ma ta tadda zamne tsaye. Duka wannan matasa ya aka ba su horo za su kawo gudunmawa domin a tsare ƙasanmu, a tsare mutuncin ƙasanmu.
Jami'o'in ƙasar Nijar na a sahun gaban samar da masu yi wa ƙasa hidima a kowace shekara. Sai dai ƙungiyar ɗaliban jami'ar birnin Yamai wato Union ta bakin sakataranta na hulɗa da jama'a Malam Sumaila Zakari Asumana ba da shawara ta yi ga gwamnatin na ɗaukar waɗansu matakan kaucewa irin kurakuran da aka gani a baya a cikin aikin ba da horo ga masu aikin yi wa ƙasa hidima.
Abu ne wanda an yi shi shekaru 30 da suka wuce. Daga baya an samu matsaloli da yawa inda yana kai ma da har wasu suna rasa rayukansu. Kenan muna kira da gwamnati da ta yi la'akari da waɗannan matsaloli da aka samu, waɗanda 'yan an tahi wannan abu ba za su faru ba. Sannan kuma muna kira da gwamnati da ta yi adalci, ta hwaki bisa ga waɗannan in suka hito sun yi waɗanda ba su yi ba sa'a wajen ɗaukar aiki da wani abu wanda ya danganci haka dai.
Shi Malam Abbas Abdulmumuni, wani masani kan harkokin tsaro a Nijar, cewa matakin ba da horon soji ga masu yi wa ƙasa hidima a wannan lokaci zai taimaka sosai ga samun ƙarin yawan mutane ga rundunar ko ta kwana ta ƙasa.
Wannan garan bawul da an kai ma doka ta bautan ƙasa yana da fa'ida. Na ɗaya dai, mutanen da ake sawa bautan ƙasa shekara dububbani ne kenan, a samu kamar a yi wata base ko runduna ta reserve wanda ana iya a nemo cikinsu waɗanda sun kafi ƙurewa, ana iya a kai su wajen haken daga, kuma akwai abubuwan da suke iya yi in bindiga ta lalace su wanke ta wajen kawo gudunmawa in ta ɓaci.
Sai dai gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta ce matakin bayar da horon aikin sojan ba zai shafi waɗanda suka riga suka soma aikin hidimar ƙasa ba a yanzu. Amma kuma daga yanzu ko baya ga ma'aikatu da kamfanonin gwamnati za ta dinga aika da masu yi wa ƙasa hidima a kamfanoni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma a ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa waɗanda suka bayyana sha'awar a aika musu da su.